Na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sannu karkace da kwacin samun shirin. Wani sabon al'amari da ya ɓullo kan zargin Hamisu Breaker da yaudar abokiyar aikinsa Rakiya Musa. Me da ku sani, a satin nan ake tattauna batu kan maganar alaƙar soyayyar da ake zargin Hamisu Breaker da Rakiya Musa, wadda a yanzu take kuka akan yaudarar da masoyin nata yi mata kan ɗaukakar da ya samu. Sai dai daga bisani domin wanke kansa Hamisu Breaker ya bayyana duniya cewa babu wata alaƙar soyayya da ke tsakaninsu in ba mutunci ba, kamar da shafin Kano Celebrity suka wallafa. Bani da wata alaƙa ta soyayya da Rakiya Musa face mutunci, cewar mawaƙi Hamisu Breaker. Bayan tsawon lokaci da aka ɗauka ana zargin cewa da shi jarumar take a yin wata hira da abokiyar aikin ta Hadiza Gabon ta yi da ita. Sai da mawaƙin ya fito ya wanke kansa kamar haka. Assalamu alaikum masoyana, tare da fatan kun sha ruwa lafiya. Ɗazu wasu daga cikin masoyana suka ji hankalina akan wani batu da yake ta yawo cewa Rakiya Musa 'yar asalin Nijar wadda Hadiza Aliyu ta yi hira da ita. Wasu mutane na cewa wai da ni ta yi soyayya kuma har na juya mata baya. Samsam wannan maganar ba haka take ba. Hasali ma ni babu wata alaƙar soyayya tsakaninmu sai dai mutunci. Bayan Hamisu ya yi wannan jawabin ne, sai wani ma'abocin Facebook da ya bayyana kansa da cewar shi makwacin Hamisu Breaker ne, ya yi wani karin bayani game da zargin da ake yi wa Hamisu Breaker kamar yadda ya wallafa cewa daga Ma'azar Suleiman Sa'id. Da fari dai ban so na saka baki na akan maganar nan ba kwata-kwata, saboda a wajena ba kowane batu ne yake buƙatar tankawa ba. To amma abubuwa biyu sun ja hankalina na ƙwarai da gaske. Abu na farko shine tausayin da Rakiya ta bani, ta kuma ba mutane da yawa bayan kallon hirarsu da na yi da Hadiza Gabon. Sai abu na biyu, yadda na ga wasu na alakanta cewa wannan masoyin ba wani ba ne illa Hamisu Breaker. Wannan magana ta biyu ta yi daidai da tunanina bayan kammala kallon hirar da muka yi tare da ta masoyiya da mu halar da juna ba ya alamar dariya. Ina gama kalla na ce mata, Allah ya sa ba Breaker take nufi ba. Ummu Hana ta ce anya kuwa? Mu da maganar mu a ƙarƙashin wannan gaba ta biyu. Ina da abubuwan faɗa dozin guda kamar haka. Na farko, ban yi wannan rubutu domin aibata wani ko ba wani kariya a cikin su biyun ba. Illa dai kawai na ɗan san wani abu dangane da alaƙar su biyun. Na biyu, Hamisu makwacinmu ne a unguwar Ɗore domin gida ɗaya ne tsakaninmu da gidansu, don haka tamkar ƙani yake a wajena tun bai kai shekara 5 a duniya ba. Bayan kasancewarsa makwaci kuma tamkar ƙani, Hamisu ɗalibina ne na tsawon shekaru kafin ya yi nisa a harkar waƙa, domin kuwa har ya fara waƙa yana koyar karatu a wajena. Na uku, ban san abin da ya fara haɗa Hamisu da Rakiya ba, amma na tabbatar da cewa Rakiya ta yi wa ko kuma tana yi wa Hamisu so mara misaltuwa, domin kuwa takan zo ta wuni a gidansu tare da mahaifiyarsa su yi hira ta taya ta aiki, kuma ta raka ƙanwarsa Khadija duk inda aka aike ta, kanti, sayan kayan miya da sauransu. Duk da kasancewar matsayinta na tauraruwa fim ko na ce celebrities. Na huɗu, ba sau ɗaya ba, ba kuma sau biyu ba, duk lokacin da na shiga gidansu Hamisu na same ta Rakiya ko su fito da Khadija ko da shi Hamisu. In har Hamisu zai gaishe ni, to sai ta rusuna take gaishe ni, saboda duk wanda ta fahimci yana da wata kima ko influence akan Hamisu tana girmama shi. Na biyar, ba ni kaɗai ba, duk wanda suke rukunin gidanmu sun saba da ganinta, domin a wancan lokacin daidai ne ranakun da bata gidansu Breaker ko da baya gari. Na shida, tambayar a nan shine, shin Hamisu Breaker ya taɓa soyayya da Rakiya? Na bakwai, ba zan iya amsa tambayar kai tsaye ba, amma tun a wancan lokacin abin da mafi yawan mu muka fahimta shine Rakiya ke neman soyayyar Hamisu Breaker, kuma ina dalilai. Na takwas, na taɓa tattauna da shi akan alakarsa da Rakiya, musamman akan zuwan da take gidansu na rahin dacewar hakan. A lokacin ya bani amsar cewar tana son sa ne, shi kuma a gaskiya bai aminta ba. Takan zo gida har ta tafi ba su haɗu ba, domin ita tana zuwa wajen mahaifiyarsa ne da niyyar kamun kafa. Don haka ba yadda zai iya hana ta zuwa, saboda ya faɗa mata bata ji ba. Mun yi makamanciyar wannan magana da mahaifiyar Hamisu wata rana, kuma amsar da na samu bata ci karo da abin da Hamisun ya faɗa mini ba. Na tara, kamar yadda na ji daga wasu abokansa cewar akwai waƙoƙin da suka yi tare da Hamisu wadda ita ta ɗau nauyinsu ta biya shi.
Ta kuma roƙe shi su yi bidiyon ɗin waƙar tare. Na 10, a lokacin da duk waɗannan abubuwan suke faruwa, Hamisu bai shura an sanya ko ina kamar yanzu ba. Don haka, inda ya tabbata shine wanda Rakiya ta ba da labari, to tabbas ba ɗaukaka ce ta raba su ba. Tun farko ta gina soyayyarta ne da tubalin toka ko kuma son masu wani. 11, na iya tuna a cikin hirarta akwai inda take, ya yi min duk wani abu da ya kamata na rabu da shi, na ma manta da shi a rayuwata, amma ban rabu da shi ba. Idan har ya tabbata Breaker ne take nufi, to tabbas ni kaina na ga dagiyarta a irin yadda tun yana kula ta har ya zama yana sha mata ƙanshi da mu'amalar da za ta rabu da shi ɗin, amma ba ta daina ba. Na 12, a taƙaice ba ina ganin laifin Rakiya ba ne, domin sha'ani na so ya fi ga haka, haka kuma ba ina kare Hamisu ba ne, amma ni ganau ne cewa tun ba a san Hamisu Breaker sosai ba, yi nuna rashin karɓar soyayyar Rakiya. Don haka rabuwarsu ba ta da alaƙa da matsayin da ya samu a rayuwa. Ina ƙara tausaya mata matuƙar gaske, ina kuma yi wa dukkanin masoya fatan Allah ya haɗa su da masoyansu na gaskiya a cikin aure. Daga ƙarshe muna fatan Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.